Na'am.
Mutumin Dan Musa Local Government nan jihar Katsina kenan.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ya ce lalle malam muna fahimtar ka sosai ƙwarai da gaske yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Muna fatan kuma Allah ya ƙara ilimi da basira.
Amin, amin.
Yau akwai wata sadaka da ake yi ƙarshen watan nan.
Na'am.
To ya ce menene fa'idarta kuma menene ingancinta ga addinin musulunci?
Zakatul fitr kenan ko? Wadda ake yi. Ita zakatul fitr malamai sun yi bayani kanta, suka ce abu ne da ake ba da mudun nabi. Wani mudu ne ana ce mashi mudun nabi, daidai wannan lokaci ma za ga ana saida shi. Da an gama wannan kuma za ga an bar saida shi. Sai aka ce to idan mutum bai yi ba wannan sadakai, to azumin shi za a rataye shi can sama, za a sagale shi ya riƙa lilo, ya rasa ƙofar da zai wuce. A ce me zai hana ya wuce? A ce saboda ai bai yi zakatul fitr ba. Tuni kuma abin da na sani azumi ba tunkiya ba ce. Zakatul fitr ba. Tuni kuma abin da na sani azumi ba tunkiya ba ce, ba akuya ba, ba rago balle a ga shi a kama shi a ɗaure shi.
Gaskiya ne.
Shi azumi aiki ne, ibada ne, ba ganin shi ake ba, kamar hankali ne na mutum.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai wani abu a ce yana da hankali, amma ba ganin shi ake yi ba. Kenan shi azumi ibada ce, akwai abu na haƙiƙi, akwai abu kuma na ma'anawi. To shi azumi abu ne na ma'anawi ba na haƙiƙi ba. Abun da yake alhaƙiƙi shine wanda zaka gani ka taɓa. Shi alma'anawi kuma wanda ma'ana abu ne kawai za a faɗi shi. Yanzu in za a ce azumi nawa kai, ka ce 30 ko? Yanzu yau azumi an tara azumi, wani zai ce ya kai kaza ko? To a tattaro azumin ka ce to kama ga azumin da kai, kana da ikon ka ɗauko shi ka aje ka ce a kilga?
Na.
Salloli da kaiwa Abu ne na ma'ana, baka iya ɗauko ka ce to kaga sallolin da ne ta shekaran jiya da ta shekaran jiya waccan.
Za su kirguwa.
Abu ne wanda ba za ka iya ganin shi ba, haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Kenan abu ne na ma'ana. To shi ma azumi abu ne na ma'ana, ba wai kama shi ake a ce an ɗaure shi kamar tunkiya ba. Saboda haka ita zakatul fitri da ake cewa sai ka yi ta sannan an shi azumin ka, shiri ne kawai, bara ce da wayo. Shiri ne, bara ce kawai da wayo. Yau da malaman su taimaka su faɗi su ce da Allah idan ƙarshen azumi yayi muna so ku riƙa taimaka mana saboda hidimar sallah. Su yi bayani su faɗi tsakanin su ga Allah kawai, su ce da Allah muna so, su cire munafuci, su ce da Allah duk sanda ƙarshen sallah ya zo ku ɗan riƙa taimaka mana saboda kaga mun ta jan ku muna ta dai limancin nan na abun nan ba, da Allah a taimaka. Yawwa, to kun waɗi gaskiya kenan. Amma ku ce wai akwai wani abu sunan shi zakatul fitri, wai in ba a yi shi ba ba an sa azumi, ƙarya ce. Ba wannan magana, babu ita. Allah bai kawo wannan magana ba. Amma in ka niyyar ba da sadaka fi sabilillah, wannan ka ba da. Ko nawa zaka ba da ka ba da sadaka fi sabilillah, zaka taimaki al'umma yi, ba wai maganar mudun nabi ba. In duk buhu buhu zaka ɗauko ka riƙa ba da, wannan ana so. Duk abin da zaka ba da na fi sabilillah, Allah ma kiran ku yake ku ba da fi sabilillah. Amma ai wani wayo a ce akwai wani abu sunan shi zakatul fitri, in ba a yi shi ba ba an sa azumin mutum, wannan ƙarya ce, shiri ne, ciwa ciwa ce.
Gaskiya ne.
Amma ita sadaka akwai ta, Allah ya magana, duk wanda ya niyyar taimako na sadaka yayi, ko cikin azumi ko ba cikin azumi ba. Kaga cikin azumi tunda al'umma suna cikin yanayi, suna cikin hali, wani na so ya wannan hidima bai da dama, ku taimaka su yi. Amma kar ku sake ku ƙara ce mana akwai wani abu sunan shi zakatul fitri, kai in ƙara ji.
Labari ne.
Eh, labari ne. Ta yaya?
To,